Wai kunu. Haba, ana maganar rayuka, ana maganar jini, kana maganar kunu. Haba dan uwa, haba ƴar uwa, ku tashi ku farka. Mu tashi mu farka 'yan arewa. Yaƙi yana cin mu, muna maganar kunu. Allah ya baka dama, kana da ikon da za ka yi magana a jika. Yau ko mutum 100 ne suke binka, wannan bala'in da ake, ya kamata ka yadda kunu. Maganar jini ake, maganar kashe rayuka ake. Ya kamata ka fito ka gaya wa duniya, mu gaya wa Allah, mu gaya wa dukkanin al'umma su farka, mu tashi mu dinga addu'a. Ana kashe mutum, an mai da rayukan mu uwa jini. Mutane suna abin addini, an zo ana kashe su daga nesa. Mun ɗauki social media muna ta magana kunu. Ba kunu ya kamata mu yi magana ba. Mu tashi mu gaya wa duniya, mu gaya wa gwamnati ba ma buƙatar wannan abin, a neman mana yanci. Amma kina magana kunu, ana magana kunu, kana da ikon da za a kalli, da za a saurare ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina kira ga matasanmu, ko da mutum 10 ne suke bin ka, ka ɗaukaka wannan abun, ka kyamace shi, domin yau in kana jin shi a nesa, gobe kanka zai zo, gidanka zai zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haba dan Allah, haba gwamnati, haba hukumomin ƙasar nan. Matasa, mu ajiye magana kunu, mu koma magana jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bala'i Allah ya kawo ƙarshen sa. Ina kira ga malaman, muryar tana da matuƙar tasiri, harshen yana da tsayi fiye da harshen ya kai da tsayi bai kai na ku, domin kuka san Allah. Mu ajiye magana ɓangaranci, mu ɗauki kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu ajiye ba ka maulidi ina maulidi, a'a, mu kalli kalmar la ilaha illallah, mu jihadi a kanta, domin hannun ku yadda kuka sa zai kai. Gwamnatoci da hukumomi suna sauraron abin da kuke faɗa, haka kuna da mabiya. Dan Allah dan Annabi, mu tashi mu faɗakar.